الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار ومن غضب العزيز الجبار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah ta'ala da ya maido mu wannan yammaci na Laraba a wannan masallaci na Al'ansar domin ci gaban darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai falala, watan Ramadan. Muna yammaci na 15 a cikin wannan wata a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya sami tarayya a cikin ladar dukkanin abin da za mu gabatar da shi. Allah ya samu ikhlasi a cikin zukatanmu, a cikin dukkanin maganganu da ayyuka da dukkanin mu'amaloli. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعل نسله من ثم جعلناه نطفة في قرار معين.
Makin.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ayoyi yana bayyana mana atwar ko ahwal Ahwal khalqil insan ko atwaru khalqil insan, kenan mataki mataki na halittar ɗan adam, mataki da ake baiwa marahil wanda ɗan adam yake baiwa kafin ya zama ɗan adam, kafin ya zama mutum cikakke. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana wannan domin ɗan adam ya san waye Allah, don ya san girman Allah da ƙudura ta Allah da wahadaniya ta Allah, domin hakan ya sa ya bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Haƙiƙa kuma mun halicci mutum daga tataccen tabo. Sulalatin min tin shine tabo wanda aka sa ruwa aka wanke aka wanke aka wanke aka fitar da wato wannan gari mai laushi wanda babu tsakuwa a cikin shi, kamar allaka kenan haka. Saboda halittar ɗan adam ta bi mataki-mataki, kamar yadda ayoyi suka nuna a cikin Alkur'ani mai girma da kuma gwargwadon bayanan malamai. Za mu ga Alkur'ani mai girma wani waje ya ambata cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam da ƙasa, turab kenan, ya ce khalaqahu min turabin. Anan gashi Allah ta'ala ya ce min sulalatin min tin. Wani waje Allah ya ce min salsalin kalfakhar. Wani waje Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min salsalin min hama'in masnun. Kuma duka abu guda ne. To da me aka halicce shi? Daga turab, ƙasa, ko sulalatun min tin, tatacciyar ƙasa, laka, ko salsalin kalfakhar, bushasshiyar laka, ko min hama'in masnun, jikakkiyar laka wadda aka tsima ta ta fara wari ta yi baki. Daga wane ne aka halicci dan adam? Daga duka ne aka halicci dan adam, amma an biyo mataki-mataki. Da aka yabi ƙasa sai aka jika ta. In aka jika ta kwana 2 za ta zama laka. In aka tsima ta ta ɗauki wasu kwanaki, takan zamanto wato laka ce tsimammiya wadda za ta fara wari ta yi baƙi da canza. Idan an bar ta kuma ta sake bushewa, da za a kwankwasa za a ji ƙara gare ta kamar dutse. Sai kuma a sake jiƙawa, sai a tura abin da ake so a tura. Kamar yadda a da ake gini irin na laka, za a saro ƙasa laka tana garinta, a jiƙa ta ta zamanto kamar kullu haka wanda za a iya sarrafa shi a ja ko a buga ko a yi wani suranta wani abu, ta zama laka kenan. In an ci gaba da tsima ta za ta canza yanayi, iskanta ya canza kuma wato kalarta ya canza, ta koma ta yi duhu. In ta bushe tana iya ka kwankwasa ka ji ta yi ƙara. Sai kuma a sake zuba ruwa, kuma a sake tara ta, kuma a sake gaurayawa. Haka ake sai an yi sau nawa, sai a yi gini, sai ya yi ƙarko. Shi yasa Allah ta'ala wannan matakan da aka bi ɗan adam ya yi ƙarko. Aka maka idanu sai ka dinga kallo da su tsawon shekaru. Aka sa ma ji kana sauraro da shi tsawon shekaru. Aka ma haƙora kana cin abinci kullum, ka ci ƙashi ka ci wane ne, haka ta mana tsakkuwa wani lokaci, amma ba taɓa koda haƙori ba. Amma ga ƙarhe mai tauri sai an koda shi, sai a ci an tai wajen kuda. Wannan mataki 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 da aka bi duka na a sama ɗan adam quality ne. Sannan kuma a karantar da mu da aikin da aka yi da nutsuwa, aka bi shi a sannu, aka kyautata shi, Bai zama daidai da aikin da aka bubbuga aka tashi. Saboda haka wannan lafazi na turab shine asalin ƙasa wanda aka halicci ɗan adam. An kwaba ta zama tin, sannan aka sake wankawa, aka hidda ta hiddawa, ta zama sulalatun min tin, tatacciyar tabo. Sannan wannan jimawa da ta yi cikin lema aka tsima ta, ta zama hama'in masnun, laka mai wari mai canzawa, masnun mai canzawa kenan. Da ta sake bushewa sai ta zama salsalin kalfakhar. Saboda haka babu cin karo a cikin dukkanin lafazan, duk inda ya zo babu cin karo. Don karo ne ce maka can an ce min turabin, da ƙasa, can an ce maka min tinin, da laka ko tabo, can an ce maka min sulalatin min tin, tataccen tabo, can an ce maka min salsalin kalfakhar, tabo bushashe wanda an kwankwasa ya kara. Duka mataki-mataki ne sun hada gaba ɗaya, duka saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya kyautata halittar dan adam. Shi yasa a ƙarshe za mu gani inda Allah ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. To shine abin da Allah yake bayyana mana. Idan mutum ya ji wannan bayani ya kalle shi kallo na basira, ya saurare shi sauraro na fahimta, na ji da kuma da'a, wannan ya isa istidlali, mutum ya nuni ya gano da shi kudura ta Allah da wahadaniya ta Allah da kuma cancanta cewa Allah ta'ala shi kare cancanta abota mishi. To shine Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Tabbas kuma mun halicci dan adam, kenan mutum, daga tataccen tabo. Allah ta'ala ya ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan sai muka maida shi dugon mani fi qararin makin, a wani wuri amintacce, shine mahaifa. Allah ta'ala a aya farko ya bayyana mana asalin halittar ɗan adam, mato annabi Adam alaihi salam, shine aka halitta daga wancan nau'i da muka yi bayani. A aya ta biyu sai yanayin halitta ɗin ya canza daga ƙasa ko laka ko tabo zuwa kuma wata sura daban, shine wato ɗigon mani. Shi ma wannan kuma mataki-mataki ne. Shine ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan sai muka maida shi, kenan muka sanya shi, mata muka sanya halitta shi ta zamanto nutufa daga ɗigon mani ne, wanda ake aje shi fi qararin makin, a wani wuri amintacce. Kana da inda zaka aje shi inda ya fi mahaifa aminci, ya girma a haihe shi lahiya. Durin tsin da ake a fada a tashi, a ci wancan, a sha wancan, a ji zahi, a ji sanyi, a yi gudu, a yi kwance, a hwadi a tashi, amma kuma Allah ya tsare shi, a haihe shi lahiya lau, babu ko tan mashi dai gare shi, sai in Allah ya so na bai same shi. Ka je ƙauye ka sha mamaki, a yi noma da shi, a yi kiwo da shi, a yi sussuka da shi, a yi sirhe da shi, a yi tuwo da shi, a iza wuta, a sha ɗari da shi, a shawo kashin ruwa da shi. Duk wannan mataki-matakin Allah ke tsare da shi. Wani lokaci idan ya fara girma bai fara motsi ba, sai a ce babu shi, sai an je an duba sai a ga akwai shi. Wani lokaci idan yana jima bai motsi ba, sai a ce babu shi, sai an je an duba sai a ga akwai shi. Idan aka yi wani hadarin, mutum ya bugu, ma'ana uwa ta bugu, sai a yi tunanin babu shi, sai a je a duba a ga akwai shi. Wani lokaci idan wani abu ya sa wani jini ya zubo mata, har yau sai a tsorata a ce da kiran akwai shi, sai a je a duba a ga akwai shi. Allah ta'ala ya tsare shi fi ƙararin makin, a wani wuri amintacce wanda kai baka isa ka tsare shi irin wannan wurin ba. Kuma a dinga yawo da abin, ba ana sa cikin kwalba ba, to a sa cikin kwalba a dinga yawo da shi, A dinga jewa ta da mutum ke faɗuwa, ko an sa cikin kwalba, a sa cikin wani zahi ko cikin wani sanyi wanda ya wuce iyaka, irin wanda za a ce ta jiwo sanyi an kunna mata wuta, ko ta shawo kashin ruwa an kunna mata wuta, ko an yi haɗarin mota, Allah ka tsare mu, ta hita amma kuma ta haihe shi lahiya. Shi wancan suka sa cikin kwalba ajewa ake, ba a motsa shi, kiwon shi ake. Ita ko yawo take inda ta ga dama ta je, amma Allah ta'ala ya aje shi a cikin wannan matabbata amintacciya. Wannan ishara ce cewa wanda ya tsare ka cikin wannan halin, shi zai tsare ka cikin kowane hali in ka dogara gare shi, hakikanin dogaro. Wanda aka tsare cikin ciki wata 9 ko sama da 9 ko ƙasa ga 9, tun yana ruwa dugon mani ya koma gudan jini, ya koma tsoka bata wuce loma ba a tamne, ya koma aka cakuɗa wannan tsoka da ƙashi, aka sawwara shi, aka mashi zubi da diri. Cikon kwana 120 aka hura mashi rai, kuma rauni, ba abinci ba abin sha, amma Allah ya ce da shi, ya shayar da shi, Allah ya tsare shi. Duk irin kwancin da ta yi sai an haihe shi lahiya, sai an Allah bai so ba. Ba irin kwancin da ba a yi da shi, ko an sani ko ba a sani ba. Wani lokaci ba a sani ba, ana bacci sai a juya a danne shi. Wani lokaci ya ɗauki lokaci kan shi ƙasa yake, kawo na sama, wani lokaci akasi, wani lokaci ya gitta, ba yadda ba ya zama. Wani lokaci sai an ce ya tawo gicci, ba za a haihe shi ba, kana zuwa kayan ka dawo an haihe shi, domin Allah ne ke hore hanya din. Thumma sabila yassara, Allah shine ke hore mishi hanya, ba dabara wani bace. Sai dab da a haihe shi sai ya juya, kowa da yadda yake rayuwar shi. Yadda ka san hwarita shi a duniya, haka ake hwarita shi cikin ciki. Wani ya yi gabas ya gilma, wani ya gilma yamma, wani ya yi sama, wani ya yi ƙasa, haka ciki yake. Ba ka da tabbacin ka ce kawai in ya kalli kaza ba za a haihe shi lahiya ba, wannan ba hujja ba ce. Allah da ya juya shi in lokacin haihuwa ya cikin saƙon kaɗan sai ya juyo shi. Thumma sabila yassarahu, sai ya hore mishi hanya, sai ya faɗo cikin sauƙi. Saboda haka nan matakin farko halittar ɗan adam shine ƙasa, tabo, an tsima, an wanke, an wanke, an tace, sannan kuma aka tsima shi ya yi baƙi, ya canza ƙanshi, sannan kuma ya bushe, sannan aka sake tsima aka cibira shi. Sannan daga nan sai Allah ya aje wannan wani iko ne daban, abin kallo ne daban. Sannan sai aka zo da wani abin kallon daban kuma, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan sai ya koma kuma aka canza, don Allah ta'ala ya nuna mana ta kowace hanya shi ke da ƙudura, shi ke da iko. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadiran, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Annabi Adam alaihi salam an halice shi asalin halitta daga ƙasa, ba magana uba ko uwa. Yanzu sai a zo kuma ga wata halitta da za a yi, ita wannan ta hanyar uwa da uba ne. Thumma ja'alnahu nutfa fi qararin makin, dogon mani na namiji da kuma mace sai su hadu, sai su hada wani wuri da izinin Allah da ikon Allah, amintaccen wuri. Suna shiga kuma ba wani mai sake shiga, ko ya shiga ba zai tasiri ba. Wanda Allah ya kaddara su ne halitta suna shiga shi kenan an kare. In kaga da biyu lokaci guda suka shiga, in ma uku ne lokaci guda suka shiga, in dai suka shiga wannan to magana ta kare, ba mai ƙara shiga, ba abin da zai ƙara shiga cikin wurin. Aka ce in kaga wani abu ya shiga abincinsu ne, duk abin da ya shiga koma yake abincinsu. Shi yasa ake cewa ai istibra'i, ka a zo da ciki ai aure, wani ya ciyar da ɗan da ba nashi ba, ya tashi asali ya gauraya, domin zai ci daga wannan abin duk abin da ya shiga ciki. Allah ya ce thumma khalaqana nutfata alaqa, sannan muka wato mayar da nutfa, wannan dogon mani, muka mayar da shi alaka, gudan jini. Thumma fa khalaqana alaqata mudgha, muka mayar da wato gudan jini ya koma tsoka. Nan mudgha an kira ta mudgha, tamna, abu wanda za a yi tamnawa kenan, bai wuce ka jefa baki ka tamne ba. Fa khalaqana al-mudghata 'idhaman, muka mayar da wannan gudan tsoka ya koma kasusuwa, ko azaman a wata kira a kashi, jinsi kenan.
Fakasawna al'izama lahaman, sai muka lulluɓe ƙasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan kuma muka mai da shi wata halitta daban. Waccan halitta daga dugon mani, gudan jini, guntuwa tsoka, an sami shi kashi a lulluɓe, duka wata halitta ce ba ta da rai. Yanzu ana hura mishi rai, ya zama wata halitta daban. Da ta ai gawa ne ko? Yanzu mutu ya mutu, ba ta ake a hiddo gawa ba? To kafin a sa mashi rai ma gawa ne. Yanzu bayan an sa rai, Allah ya ce thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan kuma muka mai da shi wata halitta daban, shine muka hura mashi rai. Sai Allah ta'ala ya jinjina maka kanshi, ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkon Allah sun yawaita, mafi gwaninta daga cikin masu halitta. Duk wanda ya wata halitta bai kai gwaninta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Sai da haka albarkun shi sun yawa, ya jinjina ma kanshi da kanshi. Na karanta da mu jinjina ma Allah akan ayyukan shi na rububiyya, mu saki mu yarda, sai hakan ya sauƙaƙa mana wajen wato uluhiyya. Cikin sauƙi sai ka bauta ma Allah, ka dogara ga Allah, ka roƙi Allah shi kadai, ka ji tsoron Allah shi kadai, ka nema wajen Allah shi kadai abin da Allah kadai ke ba da. Ka kyautata aiki domin Allah, domin kai baka ganin shi yana ganin ka. Duka muna kallon rububiyya, za mu saru ƙwarin gwiwa wajen tabbatar da uluhiyya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke karantar da mu irin wannan ayoyi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mana bayani a cikin hadisi. Za mu ga bayanin daidai yake da wannan bayanin na Alkur'ani, mataki mataki na halitta dan adam. Inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqa mithlu dhalik, thumma yakunu mudghah mithlu dhalik, thumma yursal ilayhi al-malak wa yanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id, har zuwa hadisi. To kaga wannan daidai yake da abin da ya zo a cikin aya. Ma'aikin Allah yake cewa lalle kowane ɗayanku ana tara halittar shi, ana hada, ana tsara halittar shi a cikin cikin mahaifiyar shi, a cikin mahaifa. Kwana 40 yana digon mani, kwana 40 zai koma gudan jini, kwana 40 zai koma tsoka. Sannan bayan nan sai a shinhuda mishi wato kashi, a sa mishi kashi a gauraya, a shinhude shi da nama da fata. Sannan sai a aiko mishi wato mala'ika, sai ya zo mishi da al'amurra guda huɗu, ya sa mishi a cikin littafin shi, arzikin shi, ajalin shi. Duk abin da za ka samu sai ka samu, karka ci haramun. Duk abin da za ka samu sai ka samu, kar ka yi ƙarya. Duk abin da za ka samu, kar ka yi zalunci, kar ka yi ha'inci, kar ka yi algushi. Ba zai ƙara komai ba a cikin abin da za ka samu, sai zunubi kawai. Wa ajalihi, haka nan ajalin shi, ko kwana nawa za ka yi, ko shekara, ko watanni, ko satuttuka, ko mintuttuka, ba za ka wuce su ba. Saboda haka kada tsoron mutuwa ya hana ka wani abin da Allah ta'ala ya ɗora maka. Kar ka shiga mukhatara, wannan haramun ne, amma kuma kar tsoro ya yi yawa har tsoro ya hana mutum wato bauta ma Allah. Sannan abu na biyu, na uku da na huɗu, za a rubuta cewa shaƙi ne shi ko sa'id, mara arziki ne ko mai arziki. Na arzikin lahira ake ne, dan wuta ne ko dan aljanna. Wanda har ƙarshe sahabbai suke cewa ma'aikin Allah, kenan mu dogara da abin da aka rubuta? Ya ce a ku je ku yi ta aiki, kowa yana zama ne ko yana tahiya ne kan abin da aka kaddara mishi. In ka kawo aikin alkhairi, kenan an kaddara maka sa'ada. In kuma ka yarda da shakawa, to ka bar aikin alkhairi. Nan duniya misali, Ai kowa riga ya raba ya kare, Allah ya riga ya raba ya kare ko? Kana zauna ka ce an kare shi kenan. Ranar Juma'a kowa ya zaman shi gida ce Allah ya kare rabo. Ana haka nan. To wajen addini ma ba a yin haka nan. Dole sai ka yi as-sa'i. Wani arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha. Haka nan kuma duniya sai an mata sa'ayi, sai an yi aiki. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi ƙoƙari a cikin abin da suka sa gaba suke nema, za mu shirya da su hanyoyinmu a addinance ko a duniyance. In kana neman duniya ka kama hanya, sai Allah ya shirya da kai. Ka kwanta daki sai ka tabe, Allah bai alƙawarin haka ba. Hakan kana neman lahira, ka kama ibada, kana tambaya, kana neman ilimi, kana yi akan basira, sai Allah ta ya shirya da kai. Amma ka zauna ka ce mara sayar zami, abubuwan sun yawa, wancan ya ce, wancan ya ce, to shikenan sai ka lalace, sai ka zama shaki. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai da haka nan mun ga nau'i biyu na halitta dan adam. Asalin Abul bashar shine Annabi Adam, ga halittar da ga yanayin da aka halicce shi. Sannan sauran halittu galibinsu Allah ya kadara min zakarin wa untha ne. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kenan sauran mutane, Allah ya ce ya ku mutane, lalle mu muka halicce ku daga maza da mata, namiji da mace. Asalin halitta bayan shi Annabi Adam ba uwa ba uba, ku kuma Annabi Adam da Hawwa, kenan uwa da uba. To kuma daga nan kowa haka ake halitta shi galibi. Kenan wannan yana nuni akan kudura ta Allah. Ga wancan matakin, ga wannan, to sai kuma wani matakin. Annabi Isa alaihi salatu wassalam an haife shi din ba uwa, ai ba uba sai uwa, dan Allah ya nuni akan mulkin shi, akan kudurar shi. Uku kenan. Sannan Hawa alaihi salam an halicce ta daga uba babu uwa, shine Annabi Adam, shine Abul bashar ko Abul bashar, baban kowa da kowa har ita. To kaga duk wani nau'i na halitta nan ya shiga, saboda karka ce Allah ba zai iya wannan ba, zai iya wannan, a'a zai iya komi. Ya halitta ba uwa ba uba, ya halitta ba uwa sai uba, ya halitta ba uba sai uwa, ya halitta da kuma daga uwa daga uba. Duka wannan dami duka rububiyya ce, kudura ce ta mulkin Allah. Dami dan wannan ya zamanto mu gano wato wahadaniya, kadaita Allah ta'ala. Yadda ya kadaita a cikin wannan rububiyya, haka ya kadaita a cikin uluhiyya. Allah ta'ala ka shirya da mu. Saboda haka wannan ayoyi kusan bayanin da muka yi, za mu ga a cikin Alkur'ani mai girma Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero wannan mataki-mataki na halittar dan adam. Misali a cikin Suratul Hajj Allah ta'ala ya kira mutane, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi rabi min al-ba'th, in har kun zamanto kuna cikin kokonto gami da tashin alkiyama, al-ba'th wan nushur, tashi da kuma rungudawa a je a tsaya gaban Allah ta'ala, in kuna shakku to ku yi tunanin ya muka halice ku, da wancan da wannan wani ya fi wahala, ku kiyasta. Fa inna khalaqnakum min turabin, to ai mu ne muka halice ku daga ƙasa. Ko ko akwai wanda halicce dan adam, ko ko babu wanda ya shi, ko ko shi ya kan shi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna, ba komai haka na suka samu suka faru, ko ko su suka halicci kansu, suka halicci saura. Masallacin nan yanzu kawai sai in shigo in tara wani abu an aje shi kawai, in tara wata jika an aje ta kawai, sai ka shigo ka ce wa aje wannan, sai in ce ba wanda ya aje ta. Ka yarda? In ka yarda kai mahaukaci ne, mahaukaci ne, ka gani ba mai hankali ba ne. In ce ba wanda ya aje ta. To duniya da aje jika da aje duniya da abin da ke cikin wani mamaki, wani ya zama abin mamaki. Dole a ce akwai wanda ya aje duniya da abin da ke cikinta. To ka ce kai ne ka aje ta, ba ka yarda, ba babanka ba ne, kai ma ka san ba gaskiya ba ne, ba kakanka ba ne. Shine Allah ya ce masa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Haka nan kawai suka samu kansu, kawai an yi su, ba wanda ya su. Ɗabi'a, neta, ƙarya ce. Allah ne ya yi su. Am humul khaliquna, Ko su ke halitta, suka halicci kawunansu kuma suka halicci saura, su ma sun san ƙarya suke. To shine Allah ya ce fa inna khalaqnakum min turabin, ai mu muka halicce ku daga ƙasa, a bisa wancan mataki mataki da muka yi bayani. Nan an ce turab, wani waje tin, wani waje salsalin kalfakhar, wani waje min hama'in masnun, duka ɗaya ne, mataki mataki ne shi ma. Thumma min nutfa, sannan muka halicce ku daga ƙasa ɗin nan, kenan asalin halitta annabi Adam alaihi salam. Thumma min nutfa, sannan sai Allah ya canza yanayin halitta din daga digon mani. Thumma min alaka, sannan daga gudan jini. Thumma min mudgha, sannan daga guntuwar tsoka, ba ta wuce a tamna a hade ba, mukhallaka, cikakkiya, kwana 120 an hure rai zai iya faɗuwa ya rayu. Wa ghairi mukhallaka, ko kuma wadda bata cika ba, shine wanda ake yin barin shi, ko kuma wanda ke zuwa da tawaya ko wata nakasa, ko ido ɗaya ko gurgu da sauran dai tawaya, shine mukhallaka wa ghairi mukhallaka. Mai cikakkiyar halitta wanda za a he shi komai nashi daidai, idanuwan shi bi, kunnuwan shi bi, ƙohohin da aka buɗa mashi a jiki zuwa ciki duka sun cika a ko'ina a jikin shi, gabobin shi kowace ta cika, shine mukhallaka. Wa ghairi mukhallaka, akwai wanda bai cika ba, duka wannan Allah ne yake. Da ya sauko da wani bai cika ba, ga wancan ya cika, ya isa gano cewa wannan da bai cika ba Allah ba kasa ba, akwai wata hikima. Da ya cika wancan kuma wajibi ne ka cewa Allah ta'ala mai iko ne akan kyautata kowane al'amari ya zo daidai da yake son shi. Kowane yanayi aka samu wani darasi ne, wani wa'azi ne, wata aya ce da take nuni akan wato wahadaniya da kudura ta Allah tabaraka wa ta'ala. Wa nuqiru fil arham ma nasha, har zuwa ƙarshe. Kun ga wannan aya kamar wannan bayanin kenan cikin wannan ayoyi. Haka cikin suratul Ghafir Allah ta'ala ke ta huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfa, shine Allah wanda ya halicce ku daga ƙasa sannan daga digon mani, asalin halitta annabi Adam kenan, sannan ku kuma sauran halittu, galibin halittu kenan. Thumma min alaka, sannan gudan jini. Thumma yukhrijukum tifla, sai Allah ya tsallaka a nan bai kawo magana wato tsoka ba, sai ya ce sannan a ƙarshe bayan mataki na ƙarshe sai a hiddo ku kuna yan jinjirai daga cikin cikin mahaifan. Duk a lokacin nan Allah ke tsaron ku, ba ku ke tsaron kawunan ku ba, ba iyayen ku ke tsaron ku ba. Saboda haka duk yadda mutum ke son ya tsara kanshi, kada ya tsallake abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa.